Ah, Sadiku.
Welcome.
Wayoyinka duk a kashe, lafiya kuwa?
Wallahi na kashe wayoyi ne saboda ba na so a matsa min in fita. Kuma tunda na san ka riga ka taho kana kan hanya, sai na kashe wayoyin kawai. Dama kai nake jira.
To wannan akwai ka da abin dariya wallahi.
Jira na kan dining, ina zuwa.
In jira ka.
Eh. Yau dai Allah ya yi ga Dr. Kamis a gidana, kuma ga shi har kana cin abincin amarya. Yawwa. Ga gimbiyar nan ta fito.
Wannan ce matar taka dama?
Eh, ita ce. Kun san juna ne?
A ban san ta ba, ba wani abu. Am daman da kana akwai inda zan wuce, ya kamata in zo in wuce kan nan latti.
A'a, da Allah da ka Kamis. Ban fahimci abin da kuke ciki ba ne. Ka faɗa min gaskiya da Allah, me yake faruwa ne? Ka san matata Amira ne?
Har ka damu abokina. In ka fito zan sanar da kai. Kar ka damu, na yi datti dama. Sai an jima.
Kamis. Me yake faruwa ne? Na ga tun da kika fito kika ga Dr. Kamis akan dining table ɗin nan. Kika fita daga hayyacinki. Me ya tsakaninki da shi?
A'a. Ba komai.
A iya sani na, ke mace ce wanda yake son faɗin gaskiya, ba ki taɓa min ƙarya ba. Da haka ina so ki bani amsar wannan tambayar da na yi miki. Menene tsakaninki da Dr. Kamis?
Dan Allah dan Annabi. Dan girman Kur'ani ka yi haƙuri ka yafe min, na haɗa ka da Allah da Annabi.
Amira, tun da na aure ki, baki taɓa yi min laifi ko da sau ɗaya ba, ballantana har ki nemi afuwa a gare ni. Menene abin da yake faruwa? Menene kika aikata wanda ban sani ba? Don Allah ki faɗa min.
Afuwarka nake nema mijina. Idan ka bar ni haka wallahi rayuwata tana cikin hatsari. Idan ka ci gaba da riƙe ni da laifin nan, wallahi ba inda zan raɓa gaba ɗaya duniya in ji sanyi. Yafiyarka kawai nake nema.
Amira, wai me yake faruwa ne? Ki faɗa min abin da yake faruwa in sani mana. Domin in san gaskiya abin da yake faruwa. Me yake faruwa ne, Amira?
Ana na shiga.
Oh my God.
Sadiq.
Kai da matata kun bar ni a cikin duhu. Na tabbata akwai wani ɓoyayyen al'amari da kuke ɓoye min. Ina so in sani, shin kun taɓa yin soyayya da ita ne kafin aure ta?
Sadiq, ko ɗaya ba mu taɓa yin soyayya da matarka Amira ba.
To idan ba ku taɓa soyayya da matata Amira ba, yaya aka yi da kuka haɗu da junan ku ka samu nutsuwa? Ita tana can tana kuka, tana roƙon gafarata. Kai kuma ga kanan a nan ko ido ba ka so ka haɗa da ni. Wanda yake faruwa ne? Me kuka aikata? Me kuke ɓoye min?
Sadiq, abubuwan da muka aikata ni da kai a baya ba za su bar mu mu samu nasara a cikin rayuwarmu ba. Amira da kake tunanin ka aura ba irin matar da kake tunanin kake so ka aura ba ne.
A'a Kamis, baka san matata Amira ba. Wata can ka sani wadda take kama da ita. Amma ni ban taɓa ganin mace mai kirki da ladabi kamar Amira matata ba.
Sadiq, baka fahimce ta ba ne. Amira ba ta cikin tsarin mata masu irin wannan halayen da ka zayyano. Amira mata ce da duk wani namiji zai nemi tsari da ita. Sadiq, ni na san ko ita wace ce.
Baka san Amira ba. A iya saninta da na yi, an tabbatar min da cewa duk faɗin unguwansu da ita ake kwatance wajen ladabi da addini da kuma kyakkyawar tarbiyya.
Sadiq, hanyar da kamala ta bi, Amira ba ta bi ta ba. Hanyar da tarbiyya ta bi, Amira ba ta bi ta ba. Amira matarka ba ta jin tsoron Allah. Sadiq, matarka Amira fasika ce.
Matata Amira kake faɗa wannan ƙazafin? Kake siffanta ta da irin waɗannan munanan siffofi? Ka ƙara yi mata ƙazafi ka ga abin da zan maka a wurin nan.
Sadiq, ko ɗaya ba kazafi na mata ba. Kai baka san siffofinta ba ne, amma ni na sani. Idan za ka bani dama, yanzu zan zayyano maka su. Kai ka san matarka da suna Amira, amma a gurin 'yan duniya sunanta Amira Badda Kama.
Ka ga yarinyar nan mai hankalin nan.
A gajiya hazan da aka yi ba.
Yanayin ya canza.
Ba wata rana ba.
Yanayin ya canza.
Gaskiya daga dukkan alamu garin nan wani wurin.
Ina wunin ku?
A ina yini?
Na gaji.
Ina gajiya. A dawo lafiya.
Gaskiya Malam Musa, da za a ce duk 'yan matan da suke layin nan su yi koyi da yadda yarinyar nan take, da an ji daɗi. Zai wahala ta zo wucewa ta ga mutane ba ta gaida su.
Ai shi yasa duk sanda na ga babanta sai na masa magana yarinyar nan. Sai ce dai a gida ma haka take. Wallahi Allah. Tana da hankali yarinya. Allah ya bata miji na gari.
Amin.
Allah ya ƙara mana lafiya. Amin. Assalamu alaikum wa Allah.
Amma alaikum assalam.
Allah ba za ki ran ban na dan so magana da ke. Kai ka ji matsalan ku masu jarin.
Amira, kin ga hutun da na ɗauka ya ƙare. Ya kamata kin ga yanzu na koma kudu. Amma ya kamata ki bi ni mu tafi tare.
Na ƙi, ba zan bi ka ba.
Saboda me? Kar da ki ce mini dama harkar kwalta kawai kika iya. Ba ki da 'yancin kanki da zaki babbar harka?
Zan yi rayuwa a duk inda nake son na yi ta.
Amma wannan fuskar tawa ba na son ne nesa da gida ta yadda za su gano cewa ni mutumiyar banza ce da 'yan gidanmu sannan kuma da 'yan unguwarmu.
Takun nan naki na burge ni, Amira. Wato har kina da wata fuska ma bayan wannan kenan.
Ni kaina takuna na burge ni saboda a wani wajen wallahi tallahi baka isa kan magana ba, in ma kan magana sai na ci mutuncinka. A wani wajen kuma kai kanka sai ka ji tsoron ma matsowa kusa da ni. A ba ai fita goma fuska goma.
Nice baby, wannan takun naki fa me yi ne fa? Ki ce ɓadda kama kawai.
Allah.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na wuni mama.
Lafiya. Ba gajiya. Lafiya kalau. Yawwa sannu.
Amira tana ciki kuwa?
Amira ta tafi makarantar Islamiyya. Ke baki je makarantar ba ne?
Ai an yi mana hutu kwana 3 da suka wuce.
An muku hutu? Makarantar Islamiyya da kuke zuwa fa ke da Amira. Yanzu fa ta ɗau jakarta fa ta fita ce min ta tafi Islamiyya. Ni ban san an muku hutu ba, yanzu nan ta fita daga cikin gidan nan.
Ai kam dai an yi mana hutu kwana 3 da suka wuce.
Shikenan. Allah Ubangiji ya kawo ta, zan ji dalilin da yasa aka mata hutu, ni ban sani ba, ta min ƙarya.
In ta zo a gaya mata na.
To za ta ji da kyau. Ki gaida gida.
Ni ba ka san abin da ke haɗa ni da kai? Shi yasa wani lokaci wallahi in ka kira ni ma ban san zuwa saboda kana da son kanka da yawa.
Ba haka ba ne, yau babu wani abu ne wallahi. Amma kuma duk ba maganin san kai ba ne. Kin san me ke faruwa? Wani kuɗi ne za a sako min su yau. To tun ɗazu nake jira kuma kuɗin ba su shigo ba. Amma in Allah ya da next time baby zan miki girma, zan miki kyauta ta girma, zan baki abu mai kauri a hannunki.
Na ji dama na san haka za ka ce.
A haba baby, kar ki faɗa man, ni da ke fa din normal ne fa. Ba wani abu ni da ke du jamewa ne, ba wani ya ne. Kar ki damu, kar wani ranki ya ɓaci haka. Next time Allah da ba wani problem ko?
Malama Amira.
Na gajiya.
Lafiya.
Ya gida lafiya lau. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Umma.
Na'am. Kin dawo?
Wallahi kuwa na dawo. Yawa.
Amira daga ina kike?
Daga makaranta.
Makaranta kuma? Ɗazun nan Haula ta zo ta neman ki ta ce min ba kin tafi makaranta. Na ce mata kin tafi makaranta. An muku hutu, ta kuma ta ce min an muku hutu kwana 3 da suka wuce.
Hutu kuma?
Kwarai da gaske.
Taɓija. To wallahi Haula ƙarya take miki. Umma, Haulan da ta daɗe ba ta zuwa makaranta? Koyan da fa aka yi a makarantar fa shi isa na daina mu'amala da ita saboda ba ta zuwa makaranta. Ai tuntuni muka daina ƙawance da ita, duk abin da ta ƙara zuwa ta gaya miki wallahi ƙarya take, ba ta makaranta, an daɗe da korarta Umma.
Kwarai to, ni dai abin ya bani mamaki dan ni na san da an muku hutun nan da kin daɗe da gaya min, dan da ta gaya min har zuciyata ta buga. Ni na san ba kya min ƙarya.
Kuma kin san ba ne miki ƙarya, me yasa zan miki ƙarya? Kin ga ki daina ɗaukan maganan Haula, ni fara da ifar daina ƙawance da ita, ko zuwa gidan nan ta ce ina ina ki ce ke ma baki san inda nake ba. Ta daina zuwa inda nake saboda ita ba ta zuwa makaranta gaskiya.
To Allah Ubangiji ya shirya.
Ya Allah. Haba, wai me yasa ka bar ni akan titi na zauna ina ta faman jiran ka ne?
Ki haƙuri, na ɗan tsayawa wani abu ne shine ya ɓata min lokaci, ban samu dama na fito da wuri ba.
To, amma dai Allah da Annabi kai sauri, ka san awa 2 tak muke da shi kafin a taso daga makaranta ko?
Wai da Allah in tambaye ki mana Amira. Wai me yasa kike tunanin cewar duk harkar nan da kike bugawa wai babu wanda ya san halin da kike ciki ne?
Ba za ka gane ba.
Kamar yawa zan gane?
Ai ni idan na fito daga gida cewa nake makaranta zan tafi.
Ka gane? Duk wannan iskancin da nake yi ba wanda ya isa ya gane domin na ƙwarance wajen ɓadda kama.
Amira. To in gaya miki wani abu, idan za ki saki jiki ki saki jiki ki tsula tsiyarki yadda kike so, ba wanda bai san halin da kike ciki ba, kawai dai suna ɗaga miki kafa ne saboda mutanen gida.